Yadda za ka yi amfani da ita wannan bagaruwa don korar aljani da abin da ya shafi maita. Da abin da ya shafi maita. Ita wannan bagaruwa da kuke gani tana da abin mamaki ƙwarai ƙwarai da gaske, wanda ni na sani, ba wai labari ba. Na san wannan tana da abubuwa matuƙa da gaske na ban mamaki wallahi. Ita bishiyar kanta, bishiyar ganyenta da kaucinta, akwai wani abu gadalinta. To duk a ciki ne ya fi bani mamaki ma fiye da kowanne. Da gadalinta da kaucinta, wannan abubuwan guda biyu sun fi bani mamaki akan kowanne. Amma za mu yi magana akan shi wannan ita bagaruwar, wayannan 'ya'yan nata, wanda su ana yin abubuwa da su bila adadin, gashi nan mata sun sani suna yin amfanunuwa da ita iri daban-daban da ganyen. To amma ni nan zan yi wata magana ne ta wani ɓangare, shine ɓangaren yadda za ka yi maganin jinnu, za ka yi maganin maita da ita. Duk da shauran wa'yancan ɗin su ma akan yi wasu abubuwan da yake da alaƙa da wannan, amma dai wannan za mu yi magana. Wato bidiyon iya taƙaitacce ne, kuma zan yi ƙoƙari in yi bayani dalla-dalla dan Allah idan mutum ya kunna ya saurara ya fahimta sosai. In dai ba kuma ka abin ya wani abu ya shige ma duhu ba ne, to ba sai ka kira ni ka yi ka daɗa tambaya ta akan abin da ka kuma fahimta, kuma sai ka kira ni ka ce wai kana neman ƙarin bayani, kuma sai na ce me baka gane ba ka ce ba komai. Da Allah kada mu dinga ɓata lokacin mu, mu tsaya mu fahimta sosai, sai dai in baka gane ba to sai ka kira ka tambaya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ita wannan bagaruwa kamar yadda na faɗa muku, galibi magunguna irin waɗannan babi ne na tajriba, ma'ana abubuwa ne da aka jarraba su, magabata suka jarraba, suka yi amfani da su, suka rubuta, kuma aka gaji abin daga wannan malami zuwa wannan malami zuwa wannan malami. Wani abin an gada ta baki, wani abin kuma yana nan a rubuce a littafi, sai a ɗauko a karanta, kuma sai a yi sai a ga abin. Maluma suna littattafai mujarrabat, mujarrabat na wane, mujarrabat na wane, mujarrabat na wane. Kuma su itatuwa an ga amfanin su tun daga wato lokacin annabawa a baya zuwa cikamakin annabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ga ya ambaci shashin itatuwa da shashin abubuwa irin waɗannan, irin su habbatu sauda da irin su magarya, amfani da ita wajen wanke mamaci da shauran gishiri da abubuwa makamantan irin waɗannan, da kuma wanda aka gani daga sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, da kuma haɗa tsakanin aya da wani abu don biyan buƙata. Duka wannan an gani a gurin magabata, a yi kaza sai a karanta aya kaza a kai sai a haɗa. Da haka ba wani abu ne sabo ba, wannan muna yi ne don daɗa wayar da kan mutane daga dolaye da doɗaɗɗun basira na mutane wanda komai suke ƙoƙarin su takure addini iyakar ƙwaƙwalwansu kawai, iya inda suka fahimta kawai shine addini, inda duk ba su gane ba, ba su iya ba, to kuma nan ba addini ba ne ba, wannan kuma ba adalci ba ne ba. Ilimi yana da faɗi, wa ma utitu minal ilmi illa qalila. To shi wannan bagaruwar in ka samo ta, sun ce a samu kamar guda 41 ko guda 21. Idan aka samo ta sai a daka ta. Idan aka daka ta, aka daka ta da ka a cire a ɓare ɓawon, a ce za a ɓare 'ya'ya, a'a, da ɓawon da ita ɗin sai a dake. Idan aka dake, aka dake yayi luƙui, to shikenan sai a ɗan samu ɗan ruwa ɗan kaɗan, ɗan kaɗan. Saboda abin da ya sa na ce ɗan kaɗan, za ka jiƙa shi garin da ka daka da ruwan. To amma kafin ka jiƙa, idan ka same shi irin ɗan ƙaramin kofin shayin nan na silba na tangaran da ake ɗan shan shayi, ɗan ƴar gahawa ɗin nan na Larabawa, to irin shi ɗan rabin shi ma sai a zuba ruwan, sai a karanta Ayatul Kursi 110, sai a toba, sai a karanta Li'ilafi 41, sai a toba.
Sai a karanta Falaki 41 sai a tofa. Sai a karanta Nasi a 41 sai a tofa. Idan aka tofa, to shikenan, sai ka juye shi, ka jiƙa shi wannan garin da wannan ruwan. So da haka sai ka yamutsa. Idan ka yamutsa sai ka bari ya bushe. Idan ka bari ya ka shanya shi ya bushe, amma ka sa shi a rana, ka sanya shi ya bushe. In ya bushe, to shikenan, falillahi alhamdu, sai a dinga hayaƙi da shi. Idan an yi wanka da danshi a jiki na ruwa, to sai a dinga yin hayaƙi da shi. To son samu ne ya zama ya maka kamar kwana 21 ana hayaƙin. Saboda haka idan ka ga ba zai kai maka ba, yi maza ka kuma samuwa ka kuma haɗawa ka kuma yi. To insha Allahu, yar uwa, aljani ne ya dame ki ko ana tunanin maita ko wani abu makamancin wannan, baki kenan kan mun baka, to in Allah da za a samu ɗaukin Allah a cikin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Ma'assalam.